Za ku ji cewa rundunar sojin ƙasar nan tana ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai domin samar da tsaro ga muhalli. Ruwan sama da aka yi kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadiyar ambaliyar wata babbar hanya da ke kan hanyar Kano zuwa Maiduguri.
Yanzu nan haka a garin mu ɗaki sama da 40 wala sun tashi.
Wannan al'amari sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
Uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hadiza Umar Namadi ta yi kira ga iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu.
Alfahari wannan baiwar Allah, Allah ya bata 'ya'ya huɗu a lokaci ɗaya, ko da yake ma guda biyu sun koma, amma mun san Allah ya fi mu san su.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci. Sunana Suraji Ila Surma, wanda ni zan karanto muku labaran ɗaya bayan ɗaya. Ina matuƙar nuna jin daɗi tare da alfahari a daidai wannan lokaci da nike tsaye a gabanku a matsayina na ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro. Wannan su ne kalaman Bello Matawalle, wanda shine ƙaramin minista a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, a yayin da yake gabatar da wani jawabi mai ɗimbin tarihi a wani taro da yake gudana domin cikar shekara 60 da kafuwar hukumar samar da kayan aiki da tsaro ta rundunar sojin ƙasar nan, wato DICON a turanci. Ga ci gaban wannan rahoto.
A yau dai abin alfaharinmu ne masana'antar nan da take kera kayan tsaro a Najeriya da aka fi saninta da DICON ta cika shekara 60 da kafuwa, inda ta kawo mana ayyukan alheri musamman a hukumominmu na tsaro a ƙasarmu Najeriya, inda take kera mana manya-manyan makamai kama daga jirgi mara matuƙi, manya-manya sai alburusai da ƙanana baki ɗaya. DICON bata tsaya a nan ba, ta ci gaba da gudanar da rigan nan mai silke da hula mai silke domin jami'an tsaron mu su ji daɗin daƙile ta'addanci ga 'yan ta'adda a ƙasa baki ɗaya. Ya zama wajibi mu yi alfahari da ita a matsayinmu na 'yan ƙasa, don haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karkata akalan mulkinsa domin ganin cewa wannan hukuma ta ɗaukaka kuma ta ci gaba da gudanar da harkokinta a Najeriya baki ɗaya. Wannan abin alfaharinmu ne a ƙasa baki ɗaya, inda muke fatan nan ba da daɗewa ba, a cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ƙasashenmu na Afirka sai dai su zo nan gurin su sayi makamai a ƙasarmu Najeriya. Kamar yadda aka sani ne, a cikin ƙudurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai samar da tsaro, ci gaban ƙasa, bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da yalwar masana'antu. Shehu Abubakar, labaran NTA.
Uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hadiza Umar Namadi ta yi kira ga iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Uwar gidan gwamnan ta bayyana haka ne a lokacin da ta kai ziyara a asibitin koyarwa na Rashid Shekoni bayan wata mata ta haifi yara guda huɗu. Wakilinmu Awal Muhammad Kazaure yana da ci gaban wannan rahoton.
Mai ɗakin gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi ta ziyarci asibitin koyarwa na Rashid Shekoni da ke Dutse domin ganin wata uwa da ta haifi 'ya'ya guda huɗu, duk da dai cewar guda biyu Allah ya musu rasuwa. Ta jajantawa uwar, sannan kuma ta mata fatan alheri, inda ta taimaka mata da abin da ya sawwaƙa.
Haihuwa abu ne na alfahari. Wannan baiwar Allah, Allah ya bata 'ya'ya huɗu a lokaci ɗaya, ko da yake ma guda biyu sun koma, amma mun san Allah ya fi mu san su, kuma abu ne da insha Allah a musulunci muna kyautata zaton za su cece ta ranar alkiyama. Allah ya ji kansu, su kuma Allah ya ba su haƙurin rashin.
Uwar gidan gwamnan ta ziyarci ɗakin haihuwa na babban asibitin Dutse domin ganin marasa lafiya mata waɗanda aka kwantar da su a asibitin, inda ta yi alkawarin canja gadaje da katifu na ɗakin haihuwar, sannan ta yi kira da iyaye da su tabbata sun kula da tarbiyyar 'ya'yansu kamar yadda ya kamata. Daga bisani uwar gidan gwamnan ta raba atamfofi da kuma kayan kula da lafiyar yara da kuma kuɗi ga marasa lafiyar. Awwal Muhammad Kazaure, Kumban Labarai.
Rundunar sojin ƙasar nan tana ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai domin inganta tsaro da kyautata yanayin muhalli na ƙasar nan. Wakilinmu Haruna Muhammad ya ba mu rahoton cewa manyan jami'an sojin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan ba da horo da kyautata ɗabi'a na rundunar sojin ƙasar nan, Major General Kelvin Aligbe, sun gudanar da wani dashen itatuwa a cibiyar horar da manyan hafsoshin sojin ƙasar nan da ke Jaji. Ga ci gaban wannan rahoton.
Ana fatan sun shirya don jarrabawar cancantar kwas na manyan ma'aikata, jarrabawar da ta zama na dole a wuce domin zuwa mataki na gaba a cikin aikin sojin Najeriya. Akwai shugaban jarrabawar da ya yi jawabi ga mahalarta taron. Kwamandan horar da koyarwa, Manjo Janar Kambi Albi, a cikin jawabinsa ya yaba wa masu rubuta jarrabawar kan nuna ƙwazo wajen aiki da kuma taka muhimmiyar rawa ga rundunar sojin Najeriya, yayin da ya ba su tabbacin cewa kwamitin za su gudanar da jarrabawar cikin adalci. Daga cikin ayyukan wannan rana shi ne dasa itatuwa a cibiyar koyar da yara ƙanana da ke Jaji. Cibiyar ba da ilimi ga yara ƙanana tana aiki ne a matsayin jami'an sojin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
An horar da matasa ƙananan sana'o'i waɗanda suka fito daga shiyar Daura ta jihar Katsina. Ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar shiyar, Aminu Jamu, shi ne ɗauki nauyin horar da waɗannan matasa. Wakilinmu Hussaini Suleiman yana da ci gaban wannan rahoton.
Muna masu kaddamar da wannan tallafi na scholarship na makarantar Bawo.
Lokaci ne na farin ciki ga al'ummomin ƙananan hukumomin Daura da Sandamu da Mai'adua da ke jihar Katsina a lokacin da wakilinsu a Majalisar Dokoki ta Tarayya ya fito musu da dabarun horar da su sana'o'i don su zamo masu dogaro da kansu.
Farko, idan muka samu fatan mu, sai mu nemi kwali wannan kenan.
Daga ɓangarorin ɗalibai da suka samu tallafin karatu a kwasa-kwasan kimiyyar lafiya da matasa da aka koya wa yin jaka da takalma da manoma da suka samu tallafin buhunan taki kyauta, dukkaninsu sun kasance cikin ƙarfin gwiwa da fatan alheri a nan gaba.
Na yi matuƙar farin ciki sosai da wannan scholarship da aka ba mu. Nursing.
Wannan zai ƙarfafa mu gwiwa cewa in je in ƙaro irin su alawoyi da wasu biskit.
Na yi farin ciki sosai wanda ban taɓa yin farin ciki irin wannan ba da wannan scholarship.
Wannan tagomashi ya sanya matasa fiye da 300 sun sami ƙwarewar sana'o'i da za su sami abin rufin asiri.
Sani a Najeriya kusan musamman mu a nan jihar Katsina, 'yan majalisunmu duk sun raba taki domin al'umma su amfana. So shi ma honorable abin yana cikin damun shi, duba da yanayin damana ta yi nisa, ya ce a zo a raba wannan kuma a tabbatar ya shiga kowane lungu da saƙo na mazaɓin shi na Daura Sandamu Mai Adua.
A madadin gwamnatin jihar Katsina, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, lallai lallai irin waɗannan abubuwan yake so ya riƙa jin 'yan majalisu, shugabanni ta kowace irin ɓangare suna aiwatar da shi.
Tsakani da Allah, ire-iren waɗannan abubuwan suna taimaka mana wajen hana matasanmu su rinka shiga harkokin shaye-shaye ko kuma tunanin fita ƙasashen ƙetare domin samun makoma wadda tafi tunan inda suke tunani.
Sakamakon haka, al'ummomin ƙananan hukumomin uku na da yaƙinin cewar wannan sana'o'i da tallafi da suka samu zai kawar musu da talauci da halin ƙaƙa-ni-kayi a tsakaninsu. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice, a dakace mu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku bayyana mata, mata iyayenmu ne.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Jama'a, barkamu da dawa, kada ku shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma zan ci gaba. Mutane kimanin 35 ne suka samu haɗarin jirgin ruwa waɗanda kwale-kwale ya kife da su a garin Dushi da ke jihar Sokoto. Wakilinmu Bashir Ibrahim Nababa ya ba mu rahoton cewa kimanin mutane 15 ne waɗanda suka tsira da ransu a cikin wannan hatsari. Ga ci gaban wannan rahoton.
Kwale-kwalen ya nutse ne ɗauke da akalla fasinjoji 35 da suka haɗa da maza da mata, manya da ƙanana. Hakan kuwa ya faru ne saboda nauyin da mutanen suka yi ma kwale-kwalen, wanda a ƙoƙarin matuƙin jirgin na sake dawowa bakin gaɓa, jirgin ya kife. Waɗannan na daga cikin mutane 15 da suka tsira daga wannan hatsari.
To akwai yaro da wannan ne haihe shi. Ya tsinkai ni ina iyo, sai shi ko hau abin ga wayana, sai ni ina cikin taya da shi, masu buɗar ceto sai sun ka sabce shi. To ƙarshe da an ka mulmule ni sosai da sosai, sai ni nuta ni ƙasa, sai ni cire wannan taggon da gare ni na saka musu, sannan samu ni isa ganga kashar wacal.
Mun yi ƙoƙarin mu ceto wasu ɗin, jama'a sun yawa, ko da wani jirgin ya cin mana an hidda wasu, sai an kasa wasu cikin jirgi, wasu kuma sun tsirar da kanunsu.
Tuni dai jami'an Red Cross da hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA da mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan hukumar agajin gaggawa wato SEMA Nasir Garba suka isa kogin domin tattara bayanai kan lamarin da waɗanda abun ya shafa, tare da fara aikin ceto na gano sauran mutane da suka nutse a cikin kogin.
Amma mutum 15 ko 16 an ce dukansu sun abu nan, jirgin ma an jawo shi, kuma an ceto mutum guda amma matacce. To insha Allah za mu ci gaba da wannan operation din dukanmu da SEMA da NEMA da kuma duk stakeholders ɗinmu.
Mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya Ya samu rakiyar sakataren gwamnatin jiha Bello Muhammad Sifawa a yayin jajanta ma al'ummomin yankin tare da bada tabbacin gwamnati na tallafa ma waɗanda abun ya shafa. Su ma wakilan al'ummomi da ke majalisun jiha da na tarayya sun jajata ma al'ummomin tare da bada tabbacin su na bada dukkan gudunmuwar da ta wajaba domin samun mahita ga yanayin da ake ciki.
To gaskiya muna ganganci kusan duka da nan bakin gulbi, duk inda ruwa suke za a ga matukan jirgin mu har yanzu al'adar dore ita akai. Za a ga mutum ya loda mutane, shi bai da wayannan riguna, wayanda ya ɗauka ba su da waɗannan riguna. Insha Allah za mu yi yadda za mu yi a ɗauki matakin gyara ga wayannan ababe.
Da yarda Allah za mu bi hanyoyin da za a zo a kawo injin na jirgin ruwa mai injin wanda zai rinka safarar mutane in Allah ya so, kuma a koya mutane shi, a ba su ɗaukar mutane, kuma ba da gwadin bambancin wane sai wane ba, na jama'a ne, in Allah so za a kawo shi.
Al'ummomin yankin dai sun yi kakkausan korafi kan yadda masu ɗibar yashi ke ƙara kwakware gulbin, hakan ke ƙara mashi zurfi tare da zama barazana ga masu ƙetarawa domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum a gonakinsu da lambuna. Bashir Ibrahim na Baba ɗauke da rahoton.
Sakamakon wani mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da ya yi sanadiyar ambaliyar rufe kan babban titin Kano zuwa Maiduguri a ƙauyen Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Katagum ta jihar Bauchi, ya sanya matafiya sun yi tsaye cirko-cirko na tsawon sa'o'i. Wakilinmu ya ba mu rahoton cewa ambaliyar da ta yi sanadiyar wanke gonaki da a wannan shiyar. Awal Abdullahi yana da ƙarashin wannan rahoton.
Wannan shine yadda matafiya suka shiga halin ha'ula'i a yayin da ambaliyar ruwa ya rufe babban hanyar da ta taso daga Kano zuwa Maiduguri. Shi dai wannan ambaliya ya yi sanadiyan rasa gonannakin al'umma da ma gidaje a wasu yankuna na ƙananan hukumomin Katagum, Shira da kuma Giyaɗe na jihar Bauchi.
Mu dai ba mu taɓa ganin wannan al'amari irin na bana ba. Yanzu nan haka a garin mu ɗaki sama da 40 wala.
Wannan al'amari sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, amma daɗi babu. Allah ne ya jarabe mu da wani lokaci. Mu dai muna addu'a shugabanninmu Allah ba su ikon tallafa mana.
Tawagan gwamnatin jihar Bauchi ta kai ziyarar jaje wa al'umman wannan yankuna da abun ya shafa domin samar musu da ababen rage raɗaɗin hali da suka shiga a sakamakon wannan ambaliya.
Wannan gaskiya ya yi yawa, acres da acres na gona wanda suka ce sun shuka shinkafa da masara da abubuwa. Allah da ikonsa ya sa ruwan sama ya zo duk ya mamaye musu. Sai dai mu yi addu'a kawai Allah Ubangiji ya tsanantar da shi a haka. Kuma a kullum kamar yadda kuka sani, shi gwamna yana damuwa da al'ummarsa, ya ɗan turo taimakonsa na abinci da kuma kuɗi da kuma tabarmi da barguna a bada mutane wanda ruwan ya ɓata musu gidajensu.
A halin yanzu dai wani gefen hanyar da ya rushe kwanaki 5 da suka wuce, gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin samar da ɗaukin gaggawa domin ababen hawa su samu hanyar wucewa a kan lokaci. Ƙarshen rahoton kenan, Awwal Abdullahi.
Farashin tumatir tattasai ya ragu da kashi kimanin 70 daga cikin 100 domin al'umma su sami zarafin gudanar da harkokin rayuwa na yau da kullum tare da sarrafa kayan masarufi da sauran nau'ukan abinci. Wakilinmu Dalhatu Abdullahi ya ba mu rahoton cewa ya zuwa yanzu ana sai da kwandon tumatir a kan naira 30,000 zuwa naira 40,000, wanda hakan ya danganta ga girman kowane kwando. Wakilinmu yana da ci gaban wannan rahoton.
Tumatur da tattasai da tanka ababe ne masu amfani sosai ga shirya nau'ukan miya da dafa abinci a ƙasar nan. Sai dai 'yan watanni da suka gabata farashin waɗannan kayayyakin ya yi tashin goron zabo da sa suka zamo abin damuwa ga masu saye da sayarwa. Ƙarin farashin waɗannan abubuwan an ta'allaka shi ne ga yanayi da kuma matsalar ƙwari da tsutsotsi da suka addabi shuke-shuken tumatur da tattasai da tanka a yankunan da ake noma su. Kuma wannan ya kawo raguwa sosai ga yawan tumatiri da tankan da ake nomawa har sun zamo abubuwan da suka yi wuyata ga mahi yawan 'yan Najeriya. Sai dai saukar da farashin waɗannan ababen yayi a 'yan kwanukan nan ya kawo sauƙi sosai ga rayuwar al'umma.
'Yan kasuwa sun ce farashin kwandon tumatur yanzu da can da ake sai da shi naira 150,000 yanzu ya sauka zuwa naira 30,000 zuwa naira 40,000. Haka ma sun ce buhun tattasai da tanka can da ake sai da shi a watannin baya a matsayin naira 100,000 ya sauko zuwa naira 32,000. Su dai 'yan kasuwa sun ce yanzu suna samun wadataccen tumatur da tattasai da tanka daga ƙananan hukumomin Zaria da Igabi na jihar Kaduna. Sai dai 'yan kasuwar har ga yau sun bayyana tsadar safara wadda cire tallafin man fetur ta haifar a ƙasar nan da kuma aika-aikar farmakin 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma suna cikin ƙalubalen da ke kawo tarnaƙi ga kasuwannin su a halin yanzu.
To duk abin da ake yi wa jigila, shi ma wannan ainihin ƙarin kuɗin man ya yi affecting ɗin shi. A da muna ɗauko mota, ba a wuce a ɗauko mota daga Zaria zuwa Sokoto kamar last year 50,000, 60,000, sharon wadda ka ɗauko ɗan kwando 20, sai mutum ya yi maza maza ya shigo. Amma yanzu sai ka ba ainihin mai sharon 120,000.
Idan muka je kaman Katsina ko Zamfara muka so kayakin, ba za su shigo cikin lokacin da aka buƙata ba. Barayi sun tare. Kafin a samu sa barayi su saki direba ko a juya kaya a kawo sannan sun lalace.
Waɗansu 'yan kasuwa da aka zanta da su sun nuna farin cikinsu kan saukar wannan farashin da suka sa ran wannan saukar farashin kayayyaki zai ɗore a ƙasar nan. Daidai sa'ad da farashin amfanin gona ke daɗa sauka a ƙasar nan, ana sa ran gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafawa da kuma tallafawa manoma ta yadda za su noma waɗannan ababen da yawa domin ɗorewar saukar farashin su a kasuwannai, kana ya zama wata gaba ta samar da wadataccen abinci a ƙasar nan. Daga Sokoto, Dalhatu Abdullahi, labaran NTA.
To jama'a, duka-duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Suraja Ila Surma, nake cewa Ubangiji Allah shi ba mu alherinsa, amin summa amin.